Ka sa ko wanda ko magana za a yi sai an yi mata tajwidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa wa ya saka wannan dogon abin nan? Wai ka mutum wai zai yi karatun sallah, ba zai tsaya wai zo bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman. A'a, wai shi dole sai ya nuna maka wai shi mai tsoron Allah ne. A'udhu billahi. Ka ji wata maganan ma da ake karasa, wai wannan wa ake ma? In dai dan Allah kake yi, shi Allah ya san muryarka, shi yayi ka da wannan muryar, bai ka Balarabe ba. Amma kai dole wai kai sai an ce kai Sudais ne. Shi Sudais Balarabe ne, ya sha yogurt ya ƙoshi, ya sha laban ya ƙoshi, ya ci kaji ya ƙoshi. Kai kuma malam ka ci mai kuka da safe, da ƙyar ka samu dumaman ma. Da rana ka samu ashe ka cusa haka, ila ma san maka akai. Ka ce dole wai kai sai ka nuna wai kai kana da abin nan, wannan kuskure ne. An gane Hausan? To shine abin da Isho Ali Harazimi ke nufi, ka bar Allah a zuciyarka, ya zamanto tsakaninka da Allah, tsoronka tsakaninka da Allah ne. Attaqawa hahuna. Ba wai an ce ka kai zikiri ba fa, ba an ce ka kai karatu Alkur'ani ba, a'a, amma ba wai sai ka yi siffar da zaka nuna kai kafi wani ko kuma kafi wani sani ba, ba haka ake nufi ba. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. Sannan abin da aka ga daman yanzu akwai wani abu da ya faru ne, mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikinmu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da basu ɗora ma Nijar ba, ba azabtar wadda basu yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba, su fita su bar ƙasar, za su iya rainan ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti, suna ci gaba gwargwadon iko. Wai Faransa, ka san abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka tsaya, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintaining din shi. Wani rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin tunani ne yake samun waɗannan shugabanninmu? In kai magana, mutane sai su ga a'a, ai da ka yi shiru. Ai wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da muka ga zai cuci al'ummanmu sai mun yi magana, domin Allah ya ce inna Allah ya izu kuma bihi, ko Allah na muku wa'azi da shi ne, inna Allah kana sami'an basira. Kuma wannan abin da ma mu mun sani, ko wannan abin da ake ta magana na kan Sheikh Bello Asada, da yawan mutane da an yi magana Sheikh Bello Asada, sai su ringa cewa a'a, ai kai me yasa za ka yi magana akan irin su? Dole ne mu magana, dukkan mu gaba ɗaya Bello Asada ne, dukkan mu gaba ɗaya. Wallahi ba shi ake targeting shi kadai ba, duk wanda ke faɗin gaskiya target ɗinsu ne, duk kuma wanda ke ƙin zalunci target ɗinsu ne. To dole mu yi magana akai, dole mu fito mu faɗi abin da aka yi ba daidai ba, domin mai Allah ce wadda ladina kafaru law takfuluna, ko abinda waɗanda suke ƙin ku, waɗannan miyagun kafiran na duniya suke so shine ku zamanto kafirai. To da kun rafkana an aslihatikum, daga makamanku, wa amti'atukum, da kayanku na jin daɗi, dukiyoyinku, faymiluna alaikum mailatan, abinda suke so kwabbe suke so su yi mana. To wallahi dole sai mun yi magana. Abinda ake so a Bello Asada, Sheikh Bello Asada, zalunci ne, kuma wannan zaluncin ba zai nasara ba. Ba a taɓa yin zalunci an yi nasara a duniya ba, wallahi ba a taɓa ba. Ɗazu ban san ko malam kai kake hawa social media ko ka ga hirar da aka yi da Alhaji Aliko Dangote ba. Yana magana, Malam Muhammadu, kaga dai ni gwargwadon iko ni in raban da in ga Alhaji Aliko Dangote ido da ido ba zan iya tunawa ba, amma shekarun da dama ina tsammanin tun aikin haji na na ƙarshe da na yi 2005 2006, rabon da na gan shi ni da shi fuska da fuska haka mai magana dai misali. Amma ni dilan shi ne, ina da license na kamfanin shi, ana ba mu kaya, mu biya kuɗin da za mu biya, a ba mu ATC, authentication to carry, mu ɗauka mu saida, tunda muna kasuwanci, mu ba ce ma zaune bane. Yau ba ma jiran wani ya je ya lakuto wani abu a siyasa ya zo ya lasa mana, ba ma jiran wannan. Idan wani ya ɗauki wani abu ya ba mu kyauta, mun gode. Amma mu baka isa mu je gidanka mu jira ko mu tsaya muna jiran ka aiko mana da tikitin Saudi Airline, mu kenan waya, mu kenan abu, wallahi ba wanda ya isa.
Allah ya rufa mana asiri gwargwadon iko. Mun gode ma Allah da rufin asirin da ya mana, muna kasuwancin mu, alhamdulillah, ba ce ma zaune ba ne mu. To yana magana akan Malam Muhammadu, wani ma'aikaci na NNPC, shine shugaban ɓangaren Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Agency. Wannan jihar Sokoto ne, na san shi farin sani don yi aiki a ƙarƙashin Alhaji Aminu Nawa. Na san shi, ya san ni. ‘'Ya'yan shi ya kai makaranta Switzerland. Alhaji Aliko Dangote fa ya faɗa, ba ya rubuta ba, bakin shi ya faɗa da Hausa ba da Turanci ba. A Afirka wa ya fi kowa kuɗi? Na? Shi ya fi kowa kuɗi. Kaga balle ka ce hasada zai mushi. Gaskiya ya faɗa, ya ce ya kai yaran shi makaranta Switzerland. A Switzerland ya biya musu, su biyar ne yaran, ko su huɗu ne ko biyar ne na manta. A shekara 6 an biya musu ne dala miliyan 5 kuɗin makarantansu. Banda jirgi, banda kaza, banda kaza, kuɗin makaranta naira kusan biliyan 10. Sakandare fa, ba jami'a ba. Biliyan 10 ya ma wuce in kai kila lokacin dala ta kai 2000. A yanzu ne nake maka maganar zai kai dala, zai kai naira biliyan 10 yara 'yan sakandare. Wannan naira biliyan 10 ɗin za ta gina makarantun firamare guda 10 standard da albashin malamai na shekara 5. Za kuma ta gina makarantar sakandare guda biyar standard da albashin malamai na shekara 5. Amma an ji an ɗauki 'yan gwal, su ne aka je aka kashe ma wannan kuɗi. Kamar yadda shi Alhaji Aliko Dangoten ya tambaya, ya ce albashin shi zai yi haka? Ya ce ko ni, haka ya faɗa, duk kuɗi na, ni na fi kowa kuɗi a Afirka ko? To amma ya ce ko ni ba zan yi wannan haukar ba. To duk su ne a cikin irin wannan gwamnatin, su ne za a yaba, su ne malami zai zo ya tashi irin mu in mun yi magana mun faɗi gaskiya. Ana kashe 'yan uwanmu a Zamfara, ana kashe 'yan uwanmu a Sokoto, ana kashe 'yan uwanmu a Katsina, ana kaza, ana kaza, mu ne za a zaga, mu ne za a aibata, a ce mana bokaye, a ce mana 'yan kaza. Wallahi in mutum ya ga dama ya kira Awwal Sharif da Sarkin Bori Sili, duk ɗaya a gurina. Duk sunan da ka kira ni da shi ya daidai. Amma gaskiya ba za mu fasa faɗinta ba, sai dai in ba mu santa ba. Kuma duk shugaban da ka ga muna tare da shi ko mun faɗi wani abu na alheri akan shi, mun ba shi shawara alhairi ne yayi ya ɗauka. Amma wallahi ba za mu zuba ido. Mu 'yan Najeriya ne, ba 'yan Kamar ba ne mu, ba 'yan Congo ba ne mu, ba 'yan Gabon ba ne mu, ba 'yan Costa Rica ba ne mu, 'yan Najeriya ne. Yanda Tinubu yake jin shi ɗan Najeriya, haka nake jin kaina ɗan Najeriya. Kuma dole mu faɗi gaskiya. Wanda bai so ya mutu, amma Allah sai mun faɗa. Ana cikin halin kunci a rayuwa, ana cikin halin talauci a rayuwa, ana cikin halin musiba, ana ɗibar kuɗin mutane ana ɓannatar da su. A ce ba za a yi magana ba, wallahi babu wanda isa. Wallahi sai mun yi magana. Magana dai kan wallahi sai mun yi ta. Ba wanda zai hana mun faɗi gaskiya abin da muka sani. In mutane sun ga dama su gyara, ruwansu. In mutane sun ga dama sun gyarawa, sai ta jin haushin mu, ruwansu. Amma zalunci ba zai dore ba, mun sani insha Allah. Yawwa, in suna tsoron juyin mulki ne, shi Allah baya juyin mulki. Mutum da yake juyin mulki, shi Allah juyin rai yake. Kallamhim bil basar sai ai ba mutum ba shi kenan gama ba. Allah ya datar da mu. Abinda muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Inna Allaha malaikatu.